Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. A yau kuma cikin ikon Allah, a gurguje wannan cibiya taku mai tarin albarka, wacce aka fi sani da Altakawa Research and Herbal Medicine Center. Yau za mu zo muku da magani wanda zai muku amfani ta ɓangaren ulcer, kuma insha Allahu komai ƙarfin ulcer ɗin a tattare da ɗan adam, muddin ya yi amfani da wannan magani, insha Allahu zai samu waraka, kuma zai yi addu'a ga magabata ga kuma iyayenmu baki ɗaya. Wannan kuma sadaka ce kai tsaye wadda wani bawan Allah ya sanar da mu kuma ya ce mu sanar da ku al'umma. Don haka dukkan wanda ya amfani da wannan magani ya fa'idantu, sai ya yi addu'a ya kuma miƙa wannan addu'a zuwa ga wanda ya samar da wannan sahihin magani na ulcer. A gurguje ba tare da jan dogon lokaci ba, maganin dai da ya kamata jama'a su yi amfani da shi, musamman waɗanda suke fama da ulcer wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, musamman ulcer mai sa ko gyatsa, ko kuma ulcer mai sa ciwon ciki, ko kuma ulcer mai saka wato wasu gaɓoɓi ko kuma baya, ko kuma ka ji suka, ko kuma ka ji tamkar wani gobara yana faruwa a cikin ƙirjinka, da ulcer mai sa jin yunwa da wuri, da dai dukkanin nau'i na wato cututtuka na ulcer, wato gyambon ciki wanda suke damun ɗan adam. To insha Allahu idan har ka jarraba wannan, to tabbas za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala domin samun wannan fa'ida. Farko dai abin da ake buƙata wanda yake fama da wannan cuta ya samu, wato abu ne guda ɗaya tak wanda kuma ba shi da wahalar samu, shine ana so a samu plantain. Wato plantain shine wannan ayabar nan wacce ake soyawa ko kuma ake gasa ta. Za ku ga mafi akasari wani lokuta masu suyan ƙosai suna soya ta suna sai da ita, ko kuma masu gasa masara suna gasa ta suna sai da ita. Ayaba ce irin ƙatuwan nan wadda ake kira da plantain, to ita za a samu. Amma idan an same ta, ba a so a samu nunanniya, a samu ɗanya wato koriya shar wacce bata ainihin nuna ba. Idan aka samu, sai a samu manya kamar guda huɗu na wannan plantain ɗin, sai a yanka ta ƙanana ƙanana. Idan aka yanka ƙanana ƙanana, sai a samu ‘yar ƙaramar jarka, wato wadda take cin ruwa lita 4, wato jarkan nan dai da mafi akasari akan siyo fetur a ciki ko kuma kalanzir. Idan aka samu, sai a zuba ruwa a cikin wannan jarka. Wannan plantain ɗin da aka yayyanka sai a ɗura a cikin wannan jarka a kan wannan ruwa, sai a rufe. In aka rufe, za a bar shi tsawon kwanaki 3, wato zai kwana 3 cir ba tare da an buɗe ba. Wato a kwana na ukun washe gari da zai shiga kwana na huɗu, to insha Allahu a lokacin ne za a fara amfani da wannan magani. Za a ɗebi maganin, duk da kasancewar za ku buɗe shi ku gan shi yana bugawa, yana wani yauƙi, to amma fa ku sani haka maganin yake. Wannan yauƙi ko kuma wannan bugawa da yake, a haka za a yi amfani da shi insha Allah. Abin da ya kamata wanda yake fama da ulcer ya yi a wannan mataki shine zai samu kofi nan da ake shan shayi da shi, wato kofi dai da mafi akasari akan yi amfani da shi wajen masu sai da shayi, sai a ɗebi wannan magani cikin wannan kofi. Idan aka ɗiba sai a tace shi. In aka tace, kafin a ci komi insha Allahu da safe zai sha wannan ruwan ayaba, wato plantain. Idan ya sha, daga bisani sai ya karya, sai ya ci abinci. Bayan ya ci abinci zai ƙara ɗiban wannan ruwan magani ya ƙara sha bayan cin abincin kenan. To daga nan kuma insha Allahu da rana haka zai ɗebi maganin nan ya tace ya ƙara sha. Kazalika da daddare in zai kwanta ya ƙara ɗiban wannan magani ya kuma sha. Kun ga kenan idan kuka yi la'akari, da safe ana sha sau biyu kafin a ci abinci da bayan an ci abinci da safe, sai kuma da rana bayan an ci abinci za a ƙara sha, sai kuma da daddare bayan an ci abinci za a kuma shan wannan magani insha Allah. To haka za a ta yi insha Allahu har sai wannan jarka na magani ya ƙare, sai a ƙara haɗa wani a ƙara yi. Aƙalla dai ana so ka yi amfani da wato jarkan nan kamar guda uku, wato lita huɗu sau uku, kun ga ya tashi lita 12 kenan, wanda insha Allahu duk ƙarfin ulcer a tattare da kai, duk yadda kake ji da ulcer ba lafawa take ba.
Warkewa take, mutuwa take ƙurmus da izinin Allah. Wannan laƙani ne kuma magani ne sadidan mujarrabin wanda aka jarraba kuma ya tabbata ingantacce. Don haka kar ka yi kokwanto wajen aikata wannan abu. Muddin duk inda ka yi amfani da shi, ka yi amfani da roba uku, kana iya ƙarawa ka yi amfani da shi roba huɗu zuwa roba biyar. Amma dai roba uku shine sadidan abin da muka baka. Insha Allahu ka yi amfani da shi za ka ga fa'idan, kuma za ka yi Annabi salati, sannan ka gode wa Allah, ka kuma yi wa waɗanda suka sanar da kai wannan laƙani addu'a, sannan ka taimaka wani. To wannan shine yadda za a yi amfani da wannan plantain ɗin insha Allahu wajen magance cutar ulcer kowace iri ce. Don haka dukkanin wanda suka ji wannan abu, insha Allahu muna barar su ɗauka cewa za su suma aikata kamar yadda aka aikata musu, wato aka ji aka jiyar da su, su ma su jiyar da waɗanda su ma ba su sani ba, domin dai abin ya yaɗu ya kuma zagaye ko ina a faɗin duniya domin al'umma su amfana kuma su magantu daga matsalolin cututtukan da ke addabar su. Wannan dai laƙani yana zuwa muku ne daga Attaqwa Research and Herbal Medicine Center. Allah Ubangiji ya sama mu da alkhairan da ke tattare da wannan al'amari da muka faɗa. Allah kuma Ubangiji ya ba al'umma lafiya waɗanda suke fama da rashin lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ya ƙara inganta mana. Haza bisalam, Attaqwa Research and Herbal Medicine Center. Za kuma mu ajiye number wayar mu ga wanda shi yake buƙatan haɗaɗɗe, muna iya sayarwa mu miƙa shi ga dukkan inda ake buƙata a faɗin Najeriya. Wannan dai ba wani abu ba ne, dude don a taimakawa al'umma ne. Amma dukkan wanda zai haɗa wannan sadaqatu jariya ne mun ba da shi, kana iya haɗawa domin ka amfana ka kuma amfanar da wani. Haza bis salam a karo na biyu, mun bar ku lafiya a Takawa Research and Herbal Medicine Center.